Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware. Gidan gawa. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shiru na ina nazarin ta, bisani na ce ban fahimtar shirmen nan naki, kin ga tafiyata. Ina gama faɗa na koma can ɗaki, ko hijab ɗin ban saka ba. Na ɗauki dai kuɗin taxi da wayata na fita. Aisha bata taɓa sanin jarabtar so babbar cuta ce ba sai a wannan rana. Ji take in bata samu Amir ba za ta iya mutuwa. A tunaninta Fatima za ta taimake ta ne wajen samun mafita, amma sai gashi ta yi biris da ita. Ta je ta ci gaba da aikinta. Tunani ta fara abin da zai fishe ta, kawai ta je ta siyo magani ta sha ƙwaya ɗaya. Mararta ce ta fara murɗa mata, bisani ƙugunta ya ƙage yana ciwo kamar mai shirin haihuwa. Da azaba ta kai azaba ne Aisha ta fara damtsa haƙora, idonta na zubar da hawaye. A zuci take cewa na ɗauki wannan shawarar ne matsayin mafita gare ni. Ko can dama ba son abin da ke cikin nan nawa nake yi ba saboda mugun hali na ubansa. Kai kuma saboda soyayyar da nake maka na saka rayuwata cikin hatsari ko rai ko mutuwa. Na yi haka ne don na yi wa ƙaddararren ƙaddarar da za ta min shamaki da kai tufkar hanci. A haka ta yi ta dauriya har ta fara zubar da jini, sai kuma ta ji tsoro. Ganin abin ba sauƙi, ciwon arne, sai ta aro jarumta ta je ta kira Fatima zuwa ɗaki. Cikin kuka take cewa na sha magani ne, jini na ta min zuba kuma cikin ya ƙi faɗowa. Fatima bata san lokacin da ta ɗora hannu a kai ba, ta wani waro ido a tsorace. Sai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa. Rasa abin da za ta yi ne ya sa ta kira Ayodele tare da yin zaune zaman jiranta. Ko da na fito bakin hanya sai da na ci wuya, bisani na samu taxi. Ina isa na kira Fatima, ta shaida min inda suke, wato ɗakinmu inda muke bacci. Tsuru-tsuru na tarar da Fatima kamar wacce ta yi maita asirinta ya tonu. Ina Aishar? Na tambaye ta. Tana toilet, tun ɗazun ta shiga ta ƙi fitowa sai hawaye take. Shi ne kuma kike nan tsaye? Ya zan yi Ayodele, duk ta ruɗa ni. Dan baki ga yadda jini yake mata zuba ba kamar an yanka dabba. Ciki na shiga na tarar da ita yashi a kwance cikin toilet, sai wani gurnani take kamar ranta zai fita. Hankali na in yayi dubu to ya tashi. Sam kasa jura na yi don za ta iya mutuwa in muka ce shiru za mu yi. A dole na je na sanar da Dr. Jalil, babu jimawa muka dawo tare. Da taimakon mu muka kai Aisha wani ɗakin da aka ware special don duba mata fannin gynecology. Kayan takaici Dr. Jalil sai masifa yake yana duba ta. Fatima kuwa har da kukan takaici ta yi. Sam bata so a ce shi ne ya duba Aisha ba. An ɗauki tsawon lokaci, daga bisani jinin ya tsaya, ita kuma aka sa mata ƙarin ruwa. Sai ta fara dawowa hayyacinta. Cikin masifa Dr. Jalil ke cewa kin san ba kya son haihuwa, uban wane ya sa ki yin auren? Sannan a matsayinki na likita kika aikata wannan babban kuskuren, kina tunanin ba zai zama silar korarki daga aiki ba? Yaran yanzu ban da rawar kai babu abin da kuka iya, ai gashi yanzu kin kusa kashe kanki. Ya fita yana bambami. Aisha ta dube ni idonta tab da hawaye. Murya na ɗan rawa ta ce na gode sosai Ayodele. Haƙiƙa ke ƙawar arziki ce, samun kamar ki sai an tona. Na sauke ajiyar zuciya na ce Aisha, ita wannan rayuwa da kike gani ba komai ne kake so zai tafi daidai ba. Ki yi haƙuri, na san da ciwo, amma ki sani yaron cikinki bai da laifi, bai kamata laifin ubansa ya shafe shi ba. Ki duba yadda duk kika faɗa, idonki ya yi zurfi, kin tagayyara, kin wahalar da kanki a banza. Ga shi kuma burinki bai cika ba, cikin bai zube ba. Bai zube ba? Na shiga uku ni Aisha. Yanzu ya zan yi kenan? In kuma ya ce ba zai iya jira na ba har sai na haihu fa? Wane ne kuma? Na tambaya. Fatima da ke shigowa ta bani amsa da gurgun ɗazu wanda ya bi bayan ki duk a kansa ne ta so kashe kanta da ɗan cikinta. Abin takaici bai ma san tana yi ba. Abin haushi kuma daga ganin mutum yau kamar mai kwanyar kifi ta aikata wannan mummunan aikin. Tunda na fahimci da Amir ne na ji tamkar an buga min wata guduma a kai. Yayin da zuciyata ta yi baƙi ƙirin kamar duhun kabari, da ƙyar na iya motsa leɓɓana na ce, wai Amir? Aisha, ba dai Amir kike so ba? Ai sam ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa, domin kuwa ni Amir yake mahaukacin so. Ba zai iya taɓa yin rayuwa da wata ba bayan ni.
Ban dire magana ta ba Aisha ta ce ƙara ruwan da aka yi mata da ƙarfin tsiya tana mai cewa, wallahi ƙarya ce. Babu namijin da zai kalle ni ya ce baya so na, ballantana kuma shi da yake nakasa. Bata ƙarƙashe ba na zuba mata yatsuna biyar kan fuskarta. Ina jin wani baƙin ciki na min yawo a maƙoshi na ce, ki tsaftace kalaman bakinki in ba so kike na yanka miki harshe ba. Akwai nakasar da ta fi ta zuciya? Ina ce shi Mansur ɗin mijin da kika yi ta yin tutiya kin aura ɗan gayu ne. Menene dalilin ki na ƙyamar jininsa har kike son zubar da shi? Ayodele, gori za ki min? To ko me za ki ce sai na auri Amir. Na yo cikinta. Fatima ta riƙe ni tana cewa, wai lafiyar ku? Menene haka? Ayodele, kin manta kina da aure a kanki? Ina za ta san mutuncin auren tunda ita arniya ce, ba ta sallah ba ta salati. Muryar Aisha ta sauka a dodon kunne na, ta bugi bango ta ratsa tsijiya da ƙashina. Zan mayar mata da martani Dr. Jalil ya shigo. Ga mamaki na sai kuma na ga Alhaji Ashir na biye a bayan shi. Bai ce komai ba ya zo ya ja hannuna muka fita, har mota ya shigar da ni, daga bisani ya yi driving ɗina zuwa gida. Da zan sauka ne yake cewa, duk na ji abin da kuke faɗa. Ayodele, ki sani ina son ki ne don Allah. Sai duk wannan bai saka na ji zuciyata ta yarda da ke 100% ba. Kin buɗe ƙofar zargi tun a daren aurenmu. Yau kuma Hafsat ta shaida min ta gan ki da shi wannan gurgun da na miki magana kika yi banza da ni tare da nuna min kamar ma baki san maganar ba. Yanzu kuma na ji da kunne na zantukan da kike a kansa. Sai dai ki sani ko ƙasa da sama za su haɗe ba zan taɓa barin ki ba. Dan ban aure ki don na sake ki ba. Shi kuma maganar cikin da ke jikinki gaskiya ne ba gaskiya ba ne? Lokaci ne zai nuna. Ba zan kusance ki ba har sai kin yi jini uku. Dama babu abin da ya taɓa shiga tsakaninmu. Yana gama faɗa ya fita daga cikin motar ya bar ni nan zaune shanye da mamaki. Sai da na yi jim ina juya kalamansa kafin in fito daga mota. Har wani dishi-dishi nake gani, da ƙyar na nufi hanyar da za ta sada ni da ƙofar babban falo. A hakimce na tarar da Alhaji Ashir kan kujera ya tasa Hajara a gaba a cikin halin da na bar ta. Yanzun ma kukan ne take rerawa, kallo ɗaya na musu na kawar da kaina. Hanyar ɗakina na nufa, sai dai kafin na isa na ji an riƙe min ƙafa tare da ƙanƙame su. Ayodele, ki taimaka ki ji ƙaina. Na faɗa miki na tuba ba zan sake ba, ki yi wa ababen bautar ku. Ki yafe min. Haba Amarsu. Alhaji, ka sa baki mana. Ke Hajara, ban son shashanci fa. Menene haka? Hajara na jin yadda Alhaji Ashir ya mata tsawa ya sa don dole ta saki Ayodele. Da gudu ta nufi ɗakinta. Zuwa yanzu hankalinta ya kai ƙololuwa wurin tashi. Hannunta na rawa ta ɗauki wayarta, cikin contact ta shiga ta lalubo lambar ƙawarta abokiyar cin mushe. Rashin na shiga uku duk taƙadiranci na shiga uku duk taƙadiranci na an samu wacce ta wanke ni ta shanye. Tun shigowarta gidan nan na ji a jikina babu alkhairi a gare ta. Kin ga ta saka min yatsa ciwo sai ƙaba yake yi. Wacce ake kira da Rashi ta ce, kina ji na Hajara, ki nutsu ki min bayani yadda zan fahimta. Wace ce ta saka miki ciwon yatsa? Amaryar gidanmu, ta ba ta amsa cikin kuka. Bayan buguwar da shi wancan aljanin ke yi miki kuma yanzu abin ya koma kishiyarki ce? Ni wallahi sam na kasa fuskantar ki. Tun ranar da kika ce min wai wani ya fito yana baki labari akan amaryar Ashir, na fahimci kwanyarki ta fara samun matsala. Rashi, wallahi ba gizo yake min ba, ido da ido fa ya bayyana a gabana. Sannan na faɗa miki ranar farko a TV na gan shi. Dariyar da Rashi ta ƙyalƙyale da ita ne ya saka Hajara yin shiru da magana, sai kukan kawai take. Can ta tsagaita ta ce, ki cire wannan shirmen a ranki. Na shaida miki babu abin da zai faru da wani makusanci na ba tare da an nuna min shi a mafarki ba. Don haka da a ce kishiyarki muguwa ce da wallahi an nuna min. Abin da baki ma sani ba, ita ɗin alheri ce a gare ku. Ke ni dai ki zo ki bani mafita, na gaji. Wallahi ji nake in na ƙara minti 2 nan gaba mutuwa zan yi. Ta ƙarashe maganar cikin rushewa da matsanancin kukan da ya fi na farko. Ok, ga ni nan zuwa. Cewar Rashi Cewar Rashi wacce ke zaune tsakiyar wasu manyan mata wanda kana ganin su ka ga mata masu aji. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Rashi, ƙawarki fa sokuwa ce fiye da tunanin mai tunani. Wato ita ba wayewa ba. Iya malamai da bin bokaye kawai ta ɗauka a tsanin hawa. Kawai ki share banza, in ta ga uwar bari za ta shigo layi." Rashi ta yi murmushi, bisani ta ce, "Ra'ayi riga, yanda muke amfani da gangar jiki da ruhinmu domin cin duniyarmu da tsinke, ita sam hakan bai dame ta ba, don haka ba zan takura ta ba kan dole sai ta bi ra'ayina. Mataye, sai anjimanku, sai mun haɗu a can." Ta maƙe ido ɗaya, bisani ta fito daga hall ɗin, direct inda aka ajiye motoci ta nufa. Ta ɗauki motarta tare da mata key, sai gidan Alhaji Ashir. Gidan ba baƙonta ba ne, duk da ba kasafai gangar jikinta ke zuwa ba, amma ruhinta na yawan shawagi a ciki. Direct ɗakin Hajara ta nufa, tun kafin ta shiga take jin kukanta. "Oh my God! Hajo, menene wannan kamar wata ƙaramar yarinya?" Rashi ta faɗa tana mai zubewa kan kafet ta ɗago ƙawarta, sai dai mugun zafin da ya kai mata farmaki ne ya sa ta yi saurin sakin Hajara. Ta yi baya tana waro ido tare da dafe zuciya da hannu biyu ba ko ɗaya ba. "Na shiga uku ni Rashida." Ta furta, daga bisani ta wani jan guzuma ta ce, "Hajara, ke da kanki kika tsokalo tsuliyar dodo. Wannan wace irin lukutar masifa ce ke? Wannan wace irin lukutar masifa ce? Gubar maciji fa kika haɗa. Shiga uku takabar siriki. Ke, tashi ki bani labari, yaushe kika fara yawon dare ban sani ba?" Duk a firgice Rashida ke yin magana. Kamar wani magic kuwa sai ciwon yatsan ya ɗan lafa, hakan ya baiwa Hajara sararin yi wa ƙawarta bayanin abin da ya faru da ita tiryan-tiryan. "Wai Ayodele dai wacce aka yi hira da ita a Mandari TV?" Rashida ta tambaya. Hajara ta jinjina kai ta ce, "Ita fa, hmm." Rashida kawai ta ce tare da zuba tagumi da hannu biyu, "Kin san Allah ban yarda da ita ba, kuma hankalina bai kwanta da ita ba. Yanzu menene mafita?" Hajara ta tambaya. Shiru Rashida ta yi bata bata amsa ba har sai da ta sake maimaita tambayar, sannan ta ce, "Mafita ƙwaya ɗaya ce, shine ki zama kamar ita." "Ban gane kamar ita ba." "Ki dinga fita yawon dare." "Allah ya kiyaye min. Lalacewar tawa bata kai ni inda zan dinga zina ba. Ke ma da kike yi ina fatan ki ji tsoron Allah ki daina." Ran Rashida ne ya ɓaci ta ce, "Duk yawon da muke yi da ke gidan bokaye, kin taɓa yi wa kanki tunin lalacewa ce babban zunubi ne? Sai kawai don ina neman kuɗi don cin abinci?" Hajara ta buɗe baki kenan za ta yi magana yatsan ta yi wani irin zugi tare da fara langaɓewa kamar busasshen itaciya. Haka ya kwanta kai ka ce babu ƙashi a cikinsa. Hankalin Hajara ya ƙara tashi ganin yatsanta sai tsayi yake ƙarawa. Ta dubi ƙawarta ta ce, "Na amince da mafitar da kika bani muddin zan samu lafiya." Wani murmushi ne ya ƙwace wa Rashida, duk kuwa da ta san karo da karo sai rago. In ɗan akuya ya ce zai yi ba zai kai labari ba. Jikinta har rawa yake ta ce, "Jira na je na dawo." Ta fita zuwa kicin, plate ta samo ta rintse ido. Ta karanta wasu abubuwa, can sai ga shinkafa da wake ya sha man gyaɗa sai ƙamshi yake. Murmushi ta bisani ta koma gun Hajara, "Ungo, karɓa ki ci." Cewar Rashida har yanzu murmushin bai bar fuskarta ba. Hajara ta karɓi plate ɗin ta fara ci, abu kamar wasa sai da ta cinye shi kaf, bisani ta sha ruwa. Rugugugugu ta fara ji cikinta na motsawa, bisani ta fara jin ane mata tafiyar tsutsa a duk ilahirin jikinta. Yatsanta kuwa kamar zai rabe gida biyu haka yake tsarge mata. Ba a ɗauki lokaci ba Hajara ta ɓingire da bacci, ita kuwa Rashida cike da farin ciki ta fice ta bar gidan. A cikin wannan bacci Hajara ta tsinci kanta a wani daji mai cike da itatuwa masu gogo. Tamkar mahaukaciya sabon kamu haka take ta gudu tana dube-dube kamar mai neman wani abu. Tana cikin haka har ta tsunduma cikin wani ƙaton rami. Ta ƙwala ihu tana jin yadda take gangarawa a cikinsa sama da minti 5, can kuma sai ta tsaya. Duhu ne sosai a ciki, ba ta ganin komai sai hasken ramin da ta burma. Sannan a hankali ta fara mirginawa tana fitowa. Bata farga da yadda siffarta ta koma ba sai da ta fito daga cikin ramin. Ta ga jikinta ya koma sak irin na maciji. Cike da tsoro ta fara kallon kanta, daga can saman wani ice ta ji ana cewa, "Barka da shigowa ɓoyayyiyar duniya wacce babu komai a cikinta sai tsabar mugunta da ɗaukar fansa." Da sauri Hajara ta ɗaga kai sama Don ta yi arba da wani baƙin maciji baƙi wuluk kamar zunubi. "Ki shigo, zan nuna miki yadda ake ɓoye muguwar siffa," ya sake faɗa. Hajara ta yi shiru tana tunanin yadda za a yi ta je can. Ga wata huda nan a jikin icen. "Ta nan za ki shigo," macijin ya sake faɗa. Sai yanzu Hajara ta lura da hudar busasshen icen. Da mugun sauri ta yi sililili ta shige ciki ta tardo shi. "Ki ci wannan abin." Ya nuna mata wani ganye da tsutsotsi suka yi wa ƙawanya. Duk da yana cikin bacci sai da Hajara ta yi tsantsani bisani ta ci. Tana gama ci ta farka. Miƙa ta tana mai duba hannunta, ta warke tsaf, ya dawo normal. Har sai da ta mutsutsuke idonta don sake tabbatarwa, cike da murna ta kira Rashida, sai dai bata ɗaga ba. Tsabar murna sai da Hajara ta taka rawar jin daɗi bisani ta faɗa toilet. Cikin bahon wanka ta shige tana waƙa tana saɓa jikinta. Cak ta tsaya jin tana wanke wutsiya madadin ƙafafu. Ta yi wani sama ta fito da rabin jikinta waje, ai kuwa ta yi arba da ƙafafunta sun zama na maciji. Hajara ta ƙwala ihu tana son ta miƙe tsaye, sai dai babu dama. Alhaji Ashir, wanda shigowarsa kenan ɗakin ta, ya ji ihu, da mugun sauri ya nufi toilet ɗin ya murɗe handle ya shiga. Da mugun sauri ya yi baya yana shirin guduwa. Da azama Hajara ta saka dogon bindin da ta laulaye ƙafar shi, ya faɗi tim a ƙasa. Bata ɓata lokaci ba ta kai bakinta ta kafa a ƙirjinsa, cizo uku ta yi masa bisani ta bar shi. Alhaji Ashir kuwa tsabar tsoro da azaba suka sa shi fita hayyacinsa kamar ƙiftawar ido. Haka Hajara ta dawo cikin siffarta ta ɗan adam. Gefe ta koma idonta na zubar da hawaye yayin da ta tsire mijinta da ido da take kallon spirit ɗinsa sai kiciniyar fita ta hanci yake. Gefe guda kuma macijin da ta gani ne a mafarki ya wani ƙoto, dogon gemunsa na jan ƙasa. Bai tafi shi ɗaya ba sai da spirit ɗin Alhaji Ashir, sai a lokacin Hajara ta faɗa kan gangar jikinsa mara rai tana kuka tare da dana.
Zuwa yanzu kuma ta fahimci komai, don gangar jikinta ba ita ɗaya ba ce a ciki, har da wani ruhin na mugunta mai son shan jini. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.